A jiya Alhamis ne matashin nan mai suna Honorable Abubakar Kabiru Mai Akwala ya tara masu koyar da mata sana'o'in hannu da masu bashi shawarwari a gefen harkar siyasar sa, inda ya ciro wani kaso daga cikin kuɗin da Alhaji Abubakar Shu'aibu Sadiq Plaza ya taimaka wa gidauniyar ta Mai Akwala Foundation don ci gaba da taimakawa al'umma har naira miliyan 1, haɗa da rarraba musu bisa irin ƙoƙarin da suke suma wajen taimakon al'umma. Taron ya gudana ne a ɗakin taro na Trust Restaurant da ke kan titin hanyar Bauchi a nan cikin garin Jos, babban birnin jihar Plateau. A cikin jawabin shi, Muktar Na'ura, tsohon jami'in hulɗa da jama'ar siyasar Mai Akwala na shekarar 2019 a ɓangaren anguwar Rogo, anguwar Rimi da Sabon Layi, ga abin da yake cewa.
So shi ma za mu fara da shi kan jirgin shi, wato Sadiq Plaza, da Allah ya sa ya bada wannan kuɗi, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Dama abun ya kashi kashi biyu ne, su jama'a haka Allah yake halitta mutane, wani yakan ba shi kuɗi da kuɗin zai taimaka, wani ba shi da shi da haka yake kukutawa da yanda zai yi yake biya ma al'umma bukatun su, ma'ana bai damu da kanshi ba kenan. So gaskiya babu da zan ce akan wani abu sai dai shine shi Abubakar Mai Akwala, jama'a su sani daga nan ya ishi wanda yake mai zargin ko da wani dalili yana neman ko wani kujera ne sa dama yake abin da yake yi, ko wani abin siyasa yake, a'a, ba haka bane. Shi yana yi ne dan Allah, yana yi ne domin kishin al'ummarsa. So don haka Allah Ubangiji ya ƙara mai ƙwazo, ya sa abin da yake ƙara jurar da shi, mu ma da muke tare da shi Allah ya ƙara zama da mu abu dan Allah, ya sa mu bi shi dan Allah, ya sa mu ba shawara ta gaskiya, kar mu ba shawara zai fada cikin wani tarko na al'umma ko mu haɗa shi fada da Allah. So haka shugabanci ya kamata kowa ya koyi da shi. Don haka sunana, kar ku manta, sunana Na'ura. Salatu wassalam. Salamu.
Haka zalika Adam Adam, shugaban gudanarwarsa a gefen Ali Kazaure, shi ma ga abin da yake cewa.
Tafiya tare da shi, gashi kuma yau Allah ya kama wani rana, rana farin ciki da ya je ya karɓo wani gudumawa da ɗaya daga cikin ɗa a cikin jihar Plateau wanda muke sani shi da Alhaji Sadiq Plaza Aljuma'a ya tallafa ma wata tafiya tasa ta shi Abubakar Mai Akwala da muke kiranta Abubakar Garba Mai Akwala Foundation, ya taimaka ma wannan. Shi kuma Allah ya sa shi kuma Abubakar Garba Mai Akwala ƙoƙarinsa na tallafa ma al'umma, ya ce wannan abin da aka bayar an ba ma al'umma ne, shi aka ba ma, shi ma kanshi na al'umma ne, to bari ya tallafa ma al'umma da shi. Ya ɗauka ya zo ya ba mu ɗaya bayan ɗayan mu, ya ba mu iya abin da zai iya bayarwa, har da wanda muka sani da wanda bamu sani ba ƙarƙashin wannan tafiyar tasa. Muna roƙon Allah da shi da wanda ya bayar da wanda ya karɓa da wanda ya ƙara bayarwa, shine Abubakar Garba Mai Akwala, Allah ya haɗa mu a harkar lada, ya sa mu cikin aljanna sa da rama, sai biya mana buƙatun mu baki ɗaya da mu da su baki ɗaya.
Har wa yau shugaban gudanarwar Sani Ibrahim Katsina Ma'azu Isa Umar cewa yi Honorable Abubakar Kabir Mai Akwala ya cancanci ya shugabanci ga al'umma, ta yadda har ya iya ciro wani kaso daga kuɗin da Sadiq Plaza ya bawa gidauniyar ya rarraba don ƙara masu bashi shawarwari ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da taimakon al'umma.
Zan yi magana ne game da wannan gudunmawa da shi Sadiq Plaza ya ba wannan Mai Akwala Foundation. Wannan kuɗi da ya bayar, ya bayar ne domin ƙarfafa shi wannan Mai Akwala. Mai Akwala yana wannan program ɗin ko da tallafin wani ko ba tallafin wani, ya ba da wannan kuɗin ne domin ya ƙarfafa shi wannan foundation namu. To shi kuma wannan rabin bayan ya karɓi wannan kuɗi, sai ya ji farin cikin karɓar wannan kuɗin. To ya zai yi da kuɗin? Bari ya faranta waɗanda suke tafiya a ƙarƙashin wannan foundation. Da ya sa ya yi ƙoƙarin kyautatawa wannan foundation ɗin. Mu abin da za mu ce wa Sadiq Plaza, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ƙara ƙarfafa shi inda yake ƙarfafa wanda suke tare da al'umma, Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Sannan ya yi wa Alhaji Abubakar Shu'aibu Sadiq Plaza godiya tare da jinjina masa wajen aiki da gidauniyarsa wajen taimakon al'umma.